Ɗan adam bai azartawa, Allah ta'ala ne mai azartawa, shine khairur raziqin, mafi alkhairi. Ɗan adam iya zama sanadin samunki, yana iya zama sanadin samunka, amma haƙiƙanin mai azurtawa shine Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Cikin suratul Zariyat, tun daga aya ta 55 da 6 da 7 har zuwa da 8. Idan muka duba waɗannan ayoyi duka, za mu ga suna da alaƙa da bayyana mana wajibi mu bauta wa Allah, kuma Allah ta'ala shine mai azurtawa. Mafhum? Tayyib. Don haka kuma aya tana ƙara karantar da mu, idan muna buƙatar arziki na kuɗi, sai mu nemi taimako a wurin Allah, mu tashi da gaske mu nema, mu nemi tallafin Allah. Arziki na haihuwa, mu nema a wurin Allah, mu yi addu'a, mu roƙi alfarman a mana addu'a, sai mu nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muna neman arziki na haihuwa ko na aure ko na zaman lafiya, mu yi addu'a, mu kyautata mu'amala, mu nemi baran addu'a wurin waɗanda ya dace su mana addu'a. In Allah ta'ala ya amsa, za mu samu. Don haka arziki daga wurin Allah yake. Wani lokaci mutum ma ya cire tsammani, sai Allah ya bashi wani abin da baya zato.